أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'adu, mai girma Baba Alu, wakilin gwamna, manya-manyan uwaye da shugabanni da malamai da 'yan uwana jama'an musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar da kuka gani, an bani takaitaccen lokaci na minti 10, kuma zan yi magana akan gode ma ni'imomin Allah ko gode ma ni'imar Allah akan lashe zaɓe. 'Yan uwana jama'an musulmi, mu sani na farko ni'imomin Allah gare mu yawa gare su, kuma Allah na goranta muna da ni'imomin shi. A cikin Suratul Nahli Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk abin da kuka samu na ni'ima daga Allah ne. Ni'imomi duk wanda ka gani gare ka Allah ya baka. Sannan Allah ya ƙara gaya muna a cikin wannan sura, Allah ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. In kun tsaya ƙididdiga ni'imomin Allah ba ku iya ƙididdigewa. Zaka iya cewa Allah ya bani lafiya, Allah ya bani baki, Allah ya bani numfashi, kai ta ƙididdigawa Allah ya ce, amma ba za ka iya kai ƙarshe ba. Sai ka gama sai wani ya tuna ma ni'imar kaza fa baka wa Allah godiya akan ta ba. Idan Allah ya ba mu godiya, me yake so? In Allah ya ba mu ni'ima, me yake so mu yi? Allah ya gaya mana a cikin Suratu Ibrahim, Allah ya ce wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Ka tuna lokacin da Ubangijinku ya sa aka yi shela, idan kun gode mini ga ni'imomin da na yi muku zan ƙara muku, idan kuka butulce kuma to ku sani azaba ta mai tsanani ce. Don haka ya wajaba gare mu mu gode ma ni'ima. In mun gode ma ni'imomin da Allah ya yi muna, abubuwa guda biyu muke samu. Na farko, ni'imomin za su tabbata, tunda Allah ya ce a yi muna shela, idan muka gode zai ƙara, idan muka butulce kuma muka kafirce ma ni'ima, to azaba Allah mai tsanani ne. Na biyu, in an je lahira, duk wanda Allah ya wa ni'ima zai tambaye ka, na yi ma ni'ima kaza, mi ka yi? In ka yi godiya shikenan. Don shi ake cewa an-ni'matu saidun wa shukru qaiduha. Ni'ima kamar abin farauta ne, abin da yake mai da baibiya shine gode ma Allah. Duk wata ni'ima da Allah ya baka, Allah ya baka ni'imar lafiya, Allah ya baka ni'imar ilimi, Allah ya baka ni'imar dukiya, Allah ya baka ni'imar matsayi, Allah ya baka ni'imar lashe zaɓe. Duk wata ni'ima da Allah ya baka, in ka gode sai Allah ya ce a ƙara maka. In kuma ka butulce sai Allah ya ce to zan ɗanɗana maka azabata. Ya ake gode ma ni'imomin Allah, musamman irin wannan ni'ima? Shugabanci ibtila'i ne, shugabanci ni'ima ce da Allah yake bayarwa domin ya jarraba mutane, kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ce wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Muna jarabtar ku da sharri da alkhairi fitina ne daga gare mu. Da wanda Allah ya ba lafiya da wanda Allah ya ba ciwo, dukkanin su jarabawa ne, kuma sai Allah ya ga ya za ka yi da wannan jarabawa. Da wanda Allah ya ba dukiya da wanda Allah ya yi ma talauci, dukkanin shi ni'ima ce, kuma sai ya dukkanin shi jarabawa ce, kuma sai ya ga ya kai da ita. Da wanda Allah ya sa ya ci zaɓe da wanda ya faɗi zaɓe, dukkanin su jarabawa ce, Allah zai diba ya ga ya kai. Da ya baka ka gode mai, da ya hana maka ka yi haƙuri. Haka Allah Tabaraka wa Ta'ala yake son ya ga bawa ne ko da yaushe. Ya ake gode ma ni'imar Allah? Abu na farko da ya kamata a yi, musamman shi wannan shugaba da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya damƙa ma amanan mutanen jihar Sokoto. Yanzu ka diba ka gani mutum nawa a jihar Sokoto, mutum miliyan nawa, amma sai Allah ya ce na ɗauki wannan amanan na danƙa ma. Kaga wannan ni'ima ce kuma jarabawa ce, ibtila'i ne. In ka je lahira Allah zai maka tambaya wa'annan abubuwa. Na farko, me ya kamata ka yi? Ka ƙanƙantar da kai. A wannan hall ɗin lokacin da muka yi yanzu kamar kwana 9 da suka wuce, lokacin da aka yi walima kammala PhD ta mai girma gwamna, kowa ya taso abin da yake faɗi yana da humility, yana da ƙanƙantar da kai. To wannan ƙanƙantar da kan ya kamata ya ƙara yin shi tsakanin shi da Allah. Duk lokacin da Allah ya maka ni'ima, musamman ta duniya, ya baka wani abu da kake tunƙaho, ko kuɗi ne, ko ilimi ne, ko muƙami ne, abu na farko da Allah yake so ya ga kayi shine ka sunkuya, ka nuna ban kai ba, Allah wannan abin da gare ka ne, Allah ni ƙaramin bawa ne cikin bayinka. Don shi Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana ɗan Makka, Allah ya aiko mai manzanci, yayi shekara 13 yana kiran mutanen Makka akan su bi shi, ba su bi shi ba, suka fidda shi daga Makka ya koma Madina, yayi shekara 8 a Madina, sai Allah ya ba shi dama da iko ya dawo Makka ya buɗe Makka. A matsayin yanzu mutanen Makka da ke mai sharri sun bi shi da ya je Madina yaƙin Badar, sun nemi su kashe shi, Allah bai ba su dama ba. Sun bi shi yaƙin Uhudu, sun nemi su walakanta shi, Allah bai ba su dama ba. Sun bi shi Gazwatul Ahzab, sun nemi su kashe sahabban shi, Allah bai ba su dama ba. Annabi da ya samu iko a kansu, Yanzu shi ake ji da shi, yanzu ga makiya ne gaba ɗaya sun dawo ƙasa ne. Ba cewa a bi su da kashi ba, a bi su da zagi ko ya gaya musu baƙan magana. Abu na farko da ya fara cewa shine alhamdulillahi alladhi anjaza wa'dahu wa nasara abdahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. Yace dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Ku tsaya ku ji ma'anar wa'annan kalmomin da Annabi ya zaɓo cikin sauran kalmomi. Yace dukkanin yabo da godiya ya tabbata ga Allah. Allah wanda ya cika min alƙawali ne. Dama Allah ya yi alƙawalin mu roƙe shi ya bamu nasara, ya bamu. Yanzu mai girma gwamna, wakilin gwamna, ka gaya mai girma gwamna, an yi ta addu'a, Allah ya bayar, Allah ya cika. Don haka gode mai kenan. Sai ce godiya ta tabbata ga Allah da ya cika muna alƙawalin mu, da ya bamu nasara. Sai ya ce wa nasara abdahu, Allah da ya nasartar da ya bada nasara ga bawa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi mutane, ya fi aljannu, ya fi mala'iku. Inda ya ga dama zai ce Allah yabba manzo ne, sai ya ce Allah yabba bawa ne. Wata yana so ya kankantar da kai, nuna ma Allah bawa ne ke. Yana da wani mukami, a cikin mukamai akwai gwamna, akwai shugaban kasa. To da an ce manzon Allah, mukami ya kare gaba ɗaya, babu wanda ya kai can. To amma ya ga dama ya yi amfani da wannan mukamin nashi, ya ce Allah ya ba da nasara ga manzo ne, a ce a ya ba da nasara ga babba, sai ya ce Allah ya ba da nasara ga bawa ne, sai ya yi amfani da kalimar bauta. Don haka babban abin da ake so ga wanda Allah ya wa ni'ima ta dukiya, kada ya zo ya dinga alfahari. Wanda Allah ya ba ni'ima ta mulki, ga wanda Allah ya ba ni'ima ta ilmi, ga wanda Allah ya ba ni'ima ta sarauta ko ta ɗaukaka, ya kankantar da kai ne. Duk da Makka da ya tafi bayan Annabi ya samu nasara a kansu, Abdullahi Gwandu, Allah ya ƙara mai rahama, ya ce Annabi hata ga jiki ne sai da aka kankantar da kai, ya sunkuya kai ne, ya nuna shi ƙarami yake. Wannan duk abin da aka samu daga Allah ne. Don haka wannan abin da aka shaidi wannan gwamna da shi na humility, wanda duk shaidu ne mu, kuma tarbiyyar ƙwarai ya samu inda ake gidan da ake girmama mutane aka renai, to ya kamata ya ci gaba da ita, kuma ya yi ta ga Allah, ya faɗi gaban Allah shi kaɗai, babu mai ganin, ya gode ma Allah, ya nemi Allah. Dama mun gani da ya ci gwamna, mun ga ya faɗi ya yi sujuda ga Allah. Kar ta tsaya nan, ya kamata ta ci gaba. Abu na biyu da ake gode ma Allah da shi bayan Allah shine sallah. Ka tashi cikin dare ka yi ta sallah, duk wata ni'ima da Allah ya yi ma, in ka yi haka, to wannan shi yake nuna cewa ka gode. Allah da kai ne ya faɗi da wannan ake gode ma ni'ima. Annabi na Makka, Annabi yana Makka, sai ɗane ya rasu, ɗane namiji ya rasu, sai zan bai da ɗiya namiji. Kun ga duk adawar siyasar da gare mu nan mu dai arewan Najeriya, idan wani mai takara da kai ko ɗan adawa, in baba ne ya rasu ko ɗa ne ya rasu ko mata ta ko ƙane ne, sai kaga wanda suke takara da shi ya je har gida ne ya yi mai gaisuwa. Ana haka ko ba haka? So da kuke gani haka da yawa ko? To su mutanen Makka adawar su ta wuce wannan wuri. Annabi da ɗa ne ya rasu namiji na ƙarshe, sai suka ce batara Muhammadun, Muhammadu baya ne ya yanke, yanzu bai da wanda zai gado ne, ya zo na cewa shi annabi ne, shi kaza, mulki yake so, yanzu bai da ɗa namiji. To duk wanda bai da ɗa namiji bai da mai gado ne. Sai Allah ya saukar da wata sura wadda kowa a nan wurin ya hardace surar, kowa yana karanta ta, amma surar ta ƙunshi babban sako ga duk wanda Allah ya wa ni'ima. Sai Allah ya saukar da bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainakal kautsar. Sai Allah ya ce a su sune maka gori da ɗa ne, mu muka baka tafkin Alkautsara. Tafkin Alkautsara da duk ba mai shiga aljanna sai ya sha shi, duk wanda ya sha shi bai koma kishirwa har abada. Don haka kai aka gwada mani ni'imar ɗa, kai da muka ba tafkin Alkausara. To tunda Allah ya baka wannan babban ni'imar tafkin Alkausara, me za ka yi? Sai Allah ya ce fasalli li rabbika, yanzu kai sallah ga ubangijinka in zaka nuna godiya. Fasalli li rabbika, kai sallah ga ubangijinka. Don shi hadisi ya inganta, Annabi in ya tsaya qiyamul laili sai ƙafafu ne sun kumbure saboda da yake tsayuwa. A awoyi na yau na wannan zamani, abinda aka kiran ya kowane dare Annabi awa 5 yake yana qiyamul laili. Sai Nana Aisha ta ce mai, ya Rasulullah, kana irin wannan tsayuwar kana sallah, kuma ga Allah ya gafarta maka zunubanka wanda suka gabata da wanda za su zo. Sai ya gaya mata wata magana wadda ke nuna duk wanda Allah ya wa ni'ima haka ya kamata ya yi. Sai Annabi ya ce mata, afala akunu abdan shakura, shin baki son in zama bawa mai gode ma Allah? Ai da haka ake gode ma Allah. Ni'imar da Allah ya min da ɗaukaka da fifita ni da yayi, to kamata yi in gode mai ta hanyar tsayawa cikin dare in yi sallah. Sai Allah ya ce fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Allah ya ce ma Annabi, ai makiyinka shine mai guntaccen baya. Duk mai kiyayya da Annabi to bai samun masu gado ne. Ku bai in baku misali. Yanzu Annabi sallallahu alaihi lokacin shi yana da masoya, yana da makiya, haka ne? Wa zai gaya min wasu daga cikin masoyan Annabi sallallahu alaihi a lokacin shi?
Sayyidina Abubakar sai dawa, Sayyidina Umar dawa, Sayyidina Uthman dawa. To yanzu abin da ke so nan, wanda ake ce ma Abubakar ya daga hannu a nan, akwai Abubakar? Ok, to ku aje. Wanda ake ce ma Umar ya daga hannu. Wanda ake ce ma Uthman ya daga hannu. Banda Baba Alu, wanda aka ce ma Alu ya daga hannu. To ku tsaya ku jiya, ku tsaya ku jiya. Allah da ya ce ai ɗa bai cewa baba da ya aiki ko? To yayi kyau, ku saurara ku jiya. Allah sai ya ce ma annabi, inna shani aka huwal abtar, maƙiyinka mai ƙiyayya da kai shine mai guntaccen baya. Yau akwai masu zagin annabi yanzu wannan lokaci ko babu su? To duk cikin masu zagin annabi yau babu mai suna Abu Jahali, wasu sabbi ne kawai, babu ruwansu da wancan. Allah ya gunce mu waɗancan baya. Yau sai a samu wani yayi katun ɗin annabi yana zagi ne wani wuri, wani na zagin annabi, amma ba a ce mai Abu Jahali, ba a ce mai Abu Lahabi, babu ruwa ne da Abu Jahal da Abu Lahabi. Amma saboda masu son annabi Allah ya samu su bayan su wanzaje, ga mutanen da yawa an samu su Abubakar saboda son su da aka yi, Umar saboda son su da aka yi, Uthman saboda son su da aka yi, Aliyu saboda son su da aka yi, Talha. Ina fata kun fahimci alaka duk mai son annabi haka har abada za a dinga samun waɗanda ke son shi. Don haka ana gode ma Allah da ni'imar sallah. Na biyu, ana gode ma Allah da ni'imar ciyar da abinci. Mai girma gwamna, ai ta ciyar da abinci, dama wannan gidan gidan ciyar da abinci ne. Don shi sai Allah ya ce fasalli li rabbika, sai Allah ya ce fasalli li rabbika, sai Allah ya ce wanhar, kai sallah ga Ubangijinka ka soke raƙumai. Wasu malamai suka ce ko da aka sauka sama annabi wannan surat, ko akuya guda baya da, sallallahu alaihi wa sallam. Amma sai Allah ya ce mai, kai muka baiwa tafkin Alkausara, kai sallah ga Ubangijinka kuma ka soke raƙumma. Wata alama ce cewa kakka damu, Allah zai baka raƙumman da zaka soke. Da ya dawo Makka, da aka tafi hajji, abin da ya soke raƙumi 100. Yau a Sokoto in ka soke raƙumi 100 cewa za a yi kawai kayan mubazzaranci, amma Allah yana so a ba mutane abinci, don annabi ya ta gode ma ni'ima Allah. Don haka duk wanda Allah ya ba ni'ima ya ciyar da abinci, a dafa abinci a ba mutane. Wannan yana cikin abin da ni'ima take dorewa. Ga sunan tawaye daga damu da hagu sun yi tsaye, don haka zan rufe da ta ƙarshe. Abu na ƙarshe da ake gode ma ni'ima Allah da shi shine gode ma mutane. Kowane matsayi kake bisa, a kowane suka yi ƙoƙari ka kai wannan matsayin, to kai ƙoƙari ka saka musu, kai ƙoƙari ka bi su, kai ƙoƙari ka yi musu ladabi. Ku bai in ba ku wani labari da ke nuna yadda annabi yake da godiya. Annabi sassa yana Makka yana kiran mutane su babbauta gunki su dinga bauta Allah. Suka ƙi imani, abu yayi mai zafi, yayi mai tsanani. Sai annabi ya ban Makka, sai ya ce bari ya gwada wani gari, sai ya je Ta'if. Yana kiransu zuwa ga Allah cewa yanzu ya ban Makka ya je wani gari da ake ce ma Ta'if. Da ya je Ta'if sai ya haɗu da tsanani, suka jefe shi da duci, suka yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam rotse, sai da takalmi ne ya cika da jini. Ji ai ma rotse a kai, amma jini ya taho sai ya cika takalmi. Suka azabtar da shi, suka wahalar da shi. Har daga baya da aka yi mai tambaya, wace rana ka taɓa samun wata wahala ka taɓa samu a rayuwarka? Yace sada na tafi Ɗa'ifa. Sai annabi ya ce ashe ma gara mutanen Makka. Sai ya juye ya zawo Makka garin su, tunda na aka haifai da iyaye ne. Yana zuwa zai dawo a garin su ya shiga, sai mutanen Makka su ce wallahi baka shiga, dama ba mu son ka, kana suka gumakan mu, baka shiga, ba za mu taɓa bari ka shiga Makka ba. Sai wani mutum da ake ce ma Mut'im bin Adi, wani kafiri ne, sai ce to ni Muhammadu zai shigo ta hanyar kariyata, kamar a ce ni zan bashi biza. Yana da ƴan uwa da ƴaƴa manya maza, suka ɗauki takubba ya je wajen Madina, wajen Makka, ya tarbo Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce duk wanda yake son uwa ce ta haihi wani ba shi ba ya zo ya taɓa Muhammadu. Ba fa musulmi ne ba, bai musulunta ba. Aka shigo Makka yabba Annabi kariya. Kun ga yanzu yawa Annabi wata alfarma ko? To ku tsai ku ji yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mai riƙe alfarma. Sai mutumin ne ya zo ya mutu yana bautar gumaka, ya mutu kafiri, bai musulunta ba. Annabi sallallahu alaihi ya gama wahalar da ake azabtar da mutane ne a Makka, bayan shekara 13 ya yi hijira ya koma Madina. Da ya hijira ya koma Madina, shekara ɗaya, shekara ta biyu, sai mushrikan Makka suka zo yaƙi ne. Da suka zo yaƙin Badar kenan, sai Allah ya ba annabi sa'a ya kashe mutum 70 cikin su, aka kama mutum 70 fursunonin yaƙi. Ana ta faɗin ya za a yi da mutanen nan, ana zaɓar mutanen nan. Sai annabi ya ce wallahi law kana Mut'im ibn Adi hayyan fa shaffa'ani fi haula'i natna la shaffa'atuhu fihi. Wallahi da Mut'im bin Adi can da ya taɓa yi min alfarma, da yana da rai ya nemi alfarma in sake wa'annan mutanen, sai na sake su. Jiya da annabi sallallahu yake da irin wannan alfarma. Annabi sallallahu Abdullahi bin Ubay bin Salul, wannan tace kissa ta ƙarshe, Malam Bashar. Annabi Abdullahi bin Ubay bin Salul, shugaban munafukan Allah, ya cutar da annabi.
Duk yadda aka cutar da Annabi, ya cutar da Annabi. Shi yasa sai da matar Annabi ta yi tashi na wuye da wata ɗaya, na Aisha uwanmu, Allah ya ƙara mata yadda. Shi ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, "Jaye min da na raƙuminka yana yi mini, a jakinka yana min wari." Shi ya ci kwala Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka je yaƙin gazwatu Banu Qainuqa. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo za a yi ta yaƙin Uhudu, mutum 3,000 sun zo daga kahiran Makka suna so su yaƙi Annabi. Annabi ya tattara jeshi ne, duk abin da ya samu mutum 1,000. Sai da aka fita an ka fara tafiya, sai ce, "Ni dai ban yi, sai bai yi komawa ta zan yi." Ya tafi da mutum 300 da wani abu. Kun ga iyakar raunanawa kenan, sai ka ji babu kyawu. To amma ba ku san wani abu ba, a lokacin jahiliya shi wannan Abdullahi din, wannan shugaban munafukan Allah, ya taɓa ɗaukar riga tai yabba baffan Annabi da aka ce ma Al-Abbas bin Abdul Muttalib. Da ya rasu, sai Annabi ya cire riga tai, sai ya bashi, ya ce aje a sa mai ayi mai likkafani, saboda ya taɓa ba baffa na riga. Kun ga iyakar tunawa da ni'ima a gode. Don haka wakilin gwamna, ga sako, ka gaya min mai girma gwamna irin yadda Baba Alu ya rene shi tun kafin 2007. To don girman Allah kada ya yi butulci. Kuma rashin butulci ɗaya zai iya zan wani abin ƙwarai. Muna ta gani a siyasar Najeriya, gwamna ya yi ƙoƙari, ya yi ƙoƙari ya aza wani ya butulce mai. Don haka in yayi haka nan is ordinary. Abin da ɗaya zai yi ya zan different, ya ce ni kan ba zan zama butulu ba. Muna mai roƙon Allah ya sa kada ya zama butulu, Allah ya wa mulki ne albarka, Allah ya bashi ikon taimakon talakawa. Yadda Baba Alu ya yi ta taimakon jama'ar jihar Sokoto ba a mantawa, Allah ya sa ya yi haka nan. Kai, Allah ya sa ya ƙara, a ce kai, ai wannan ɗa ya gadi uba ne, ya ma wuce. Wannan alfaharin uba ne. Na gode da wannan dama, Professor Mansur Isa Yelwa, mun gode da wannan ziyara da ka kawo. Na gode ga waɗanda suka shirya wannan taron. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.